Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 23.
Faruk a ransa ya ce, duk zuwa dole na tafi da kyau ta wannan jarababbiyar yarinya, na rasa me yasa nake neman ta. Sannan ya ce, ni ma za ki iya mari na? Kadada ta ce, ban gama tantance ka ba tukunna, amma kai ai na ƙyale ka, ƙamshinka ya sa na kasa, shi ya sa ban iya ba, amma haushin da ka bani rannan, da tuni ban warware ka ba. Yanzu har salo nake a marina, marin mutum nake na ce yi gidan tsohuwarka, na juya ina takuna ɗai-ɗai. Faruk a ransa ya ce, Allah ya tsare ni. Tab. Waya ya ɗauko guda biyu iri ɗaya, amma kowa kalar tata daban, Android ɗin Infinix masu kyau da leda na kayan sawa kowacce nata daban. Bai yi niyyar bani kuɗi ba ya ƙirgo 20,000 ya ce gashi ku sha ruwa. Godiya na dinga yi na ce na gode, na gode, ka daɗe ka yi ƙarko. Ya yi murmushi ya ce golden ɗin ce taki, za ki ga number ta. Kadada ta ɗura ashar ta ce samari sai birni. Allah idan na je ƙauye wani ya kalle ni in ba sai na ci kaza-kazarsa ba. Allah ya sa ma na koma unguwarsu Najila. Kamewa ta yi ta sara masa yanda sojoji suke yi, ta ce saura fareti nan gaba zai biyo baya, sai na gama tantance ka. Faruk yana ta dariya suka yi sallama ya tafi, ko ciki bai shigo ba ya wuce abinsa. Can su Kadada suka kaure gida da murnar waya. Wanka na shiga a room ɗina lokacin yara duk sun yi bacci. Na iske toilet ɗina face-face da jini. Raina ya ɓaci matuƙa, na san Asma'u ce ko shakka babu, wulaƙanci ne kuma. Kamar na fashe da kuka haka na danna zuciyata na wanke komai ƙal. Ko su Kadada ban faɗa musu ba. Bayan na yi wanka na fito na fara shiryawa, akwati na buɗe cikin kayan lefena gaba ɗaya an sharara musu manja, har na ledar an fito da su an zuba. Da sauri na buɗe sauran akwatunan na ga wasu kayan duk an yayyanka su da almakashi, wani rigar, wani siket ɗin, wani wandon. Su Bintu na kira na tambaye su ko sun gani wani suka ce ba su ga kowa ya shiga ba. Da ke ba sa zama a part ɗin, aiki ke kawo su su tafi. Kadada na nuna wa suka ce ki faɗa wa mijin, mu yanzu wa muka san yayi da har za mu fara tuhuma. Muka zauna muna ta al'ajabi. Part ɗin Jawad na tafi da sauri. Ina zuwa part ɗinsa ban san komai ba ya ɗauke ni da mari. Sai da idona ya ɗauke, idonsa ya ciwonsa ya fama tare muka saki ihu. Idonsa har ya kaɗa ya yi jajir saboda tsabar masifar da yake ji. Ya ce uban wa kika tambaya da kika fita? Na baki izini ki fita? Baki san aure ba? Baki da ilimin addini? Hannayena na ɗora a ka kar ya sake mari na. Amma ko kuka ban yi ba na ce kai ne ka ce mu je fa. Kaina yayo da masifa ya ce ni na ce ki je? Ƙarya za ki min? Da sauri na ce wayyo ummiyata, ƙarya nake ba ka ce na je ba, ka yi haƙuri. Na riƙe damatsansa biyu da hannayena biyu muna facing juna. Ban yi niyyar ba shi haƙuri ba, amma zuciyata ta kasa dole na ce ka yi haƙuri, na fashe da kuka. Sai lokacin na ji ya yi shiru a hankali ya ce ba na son irin wannan, ki daina. Ki daina ɗaukan auren nan da wasa, addini ba a wasa da shi. Na faɗa miki ki daina tunanin lallai saboda yara na auro ki. Ba ni da hankali an faɗa miki? Kin san ba komai nake iyawa ba kin sani. In kin san ba za ki iya ba ki faɗa mini mana. How dare you da za ki tafi ba za ki faɗa min ba. An ce ba zan bar ki ki je ba ne ba? Sai kin fita biki faɗa min ba ko ban isa ki faɗa min ba.
Zamana kike ko zaman wasu? Ido na tsira masa ina kallon masifa da ruwa-ruwanta. Na san na yi laifi, ni ce ba ni da gaskiya. Yatsa ya nuna min, wannan ya zama last warning da zan miki. Da shagwaɓa ina dire-diren ƙafafu kuma ina riƙe da damatsansa na ce, to ka yi haƙuri. A raina na ce kin yi asara Najila, ƙaddara ta kawo ki, kowa ubanki yake ci. A gara ki ta nan wannan ya garo ki ta can. Ni ko Najila yau na ja wa kaina. Wankan fa? Ya ce ba na so. Ya fisge hannayensa ya yi tafiyarsa saman bed ya kwanta da ke ya yi sallar isha ɗinsa. Shiru na yi bai min magana ba, ni ma ban masa ba. Na gaji da tsayuwa na juya zan tafi cikin fushi ya ce menene kika shigo da gudu? Na ce dama zuwa na yi na faɗa maka kayana na lefe duk an yayyanka rabi, wasu an zuba musu manja, ga shi nan dai. Ya ce laifinki ne, Allah ne ya yi fushi da ke, kin fita baki tambayi miji ba, shi ya sa har wani ya samu dama ya iya shiga ya miki haka. Da kin zauna za a samu a shiga, kuma wa ya ce ki bar ƙofarki a buɗe? Wata rana sai an zo an jefa miki wata masifar a ɗakinki. Duniya yanzu ba tsoron Allah, ko waye Allah zai tona asirinsa wata rana. Zan siya miki wasu. Sannan kina can Walid ya bar gidan nan ya tafi dangin uwarsa. Masu gadi ne suka faɗa min uwarsa ta zo ta ɗauke shi. Na ce tab, rabu da shi, ai wuya ba shegiya ba ce ba da ubanta. Har Nawwara ta tafi zan ce har can na dawo da su, idan suka sake tafiya ba abin da ya dame ni. Can ma Asif ya gan shi a bayan school ɗin da 'yan iskan abokai suna shaye-shaye. Baki na buɗe na ce Allah ya shirya. Ya ce amin, ya sake kallo na Jawad da naci ya ce har da yin kwalliya ki shafa su jan baki, ke ga ƙwalluwa ko? Ga shi nan sai zunubi kike tara min, Allah ya shirye ki. Dariya na yi, ya ɓata rai ya ce wannan ba abin dariya ba ne, za ki ja ni wutar jahannama ban san hawa ba ban san sauka ba. Mutum ko kuka baya yi sai iskancin banza. Ya tashi ga abin tausayi ba za a tausaya masa ba. Ƙatuwar mota ta yi ƙuli-ƙuli da ni, ke daɗi ma kika ji? Da na mutu kin huta, wallahi ki kiyayi Allah. Dariya na sake yi, ya ja tsaki ya ce in kin ga dama kin yi niyyar samun lada sai ki zo ki yi aikinki. Na ce ka huce kenan. Jawad ya ce ina nan da zafi na, tururi nake ma. Na ce shadda ta fara shi kenan, atamfata wata ja ina son ta, ita ma an yanka ta. An fama ciwo na yau har kuka na yi, gyaran ƙashin ma sai da aka sake karya shi aka ɗora. Na ce sannu, Allah sarki, ni kam lafaya les ɗina idan na tuna sai na ji hawaye. Jawad ya ce a ransa wannan sam ba ta tausayi na, a ƙasa zan kwanciya ta yau. Na ce a ransa. Bayan na masa wanka mun fito na zo ina shafa masa mai, yana lumshe ido ya ce hannunki zafi, ki yi a hankali, sai ka ce ba kya shafa lotion. Na san kawai faɗa ya yi, a zuciyarsa kuwa haka yake cewa wayyo wayyo daɗi. Har ya fito fili na ce na ji ka ce wayyo daɗi. Da sauri ya buɗe idonsa ya canja ya ce wayyo zafi. Na ce ke ba kya jin daidai. Ƙirjinsa nake shafawa na taɓo nipples ɗinsa, wani zullo ya yi ya ce zafi wajen ya bugu. Sitiyari ne ya bugi wajen. Na ce sannu. Ya ce ɗauko man zafin can ki yi massaging wajen nan a hankali. Ban gane ba na ɗauko na zo na dinga Lailaye masa ƙirji har nipple ɗin sai shiɗewa yake, ya ce, "Zafi, wayyo zafi." Na ce, "Tun da wuya kake sha a bari mana." Ya ce, "Ai ba zai warke ba, so nake na koma ofis." Ina ta abu ɗaya yana sheƙa daɗinsa ban sani ba. Ina ta yi yana ta sani ina wani murje shi. Ina gabansa sai sannu nake cewa har da hawayen tausayi. Ya kusa releasing ban sani ba. Na ga ya haukace gaba ɗaya, duk na ruɗe, na zaci ciwon ne. Ya ce, "Ba ni hannunki, ba ni hannunki." Yana shan yaji. "Zan mutu, zan mutu." Kawai ya damƙi bums ɗina saboda rashin wayona. Na ce, "Yaya, ba hannun ba ne ba, ungo hannuna." Na miƙa masa, ko kula ni bai yi ba ya dinga lugude min bums. Ya ce, "Riƙe ni, riƙe ni." Kuma ya ƙi ya bar ƙirjina ya huta. Ni na ruɗe ina tausayi sai da ya gama kawowa sannan ya ce, "Ina hannun?" Ya ci gaba da ruɗewarsa na ƙarya. Ya riƙe hannayena, na rasa ina ya samo ƙarfi. Na ce, "Sannu, ka sha wahala." Yana ta min dariya a ransa. Ya ce, "Lulluɓe ni da bedsheet, zazzaɓi nake ji." Na lulluɓe masa kansa ne kawai a waje. Ya ce, "Dole na koma asibiti gobe a duba." Na ce, "Gaskiya sannu Yaya Jawad. Yau duk ka fi bani tausayi." Ya ce, "Ashe kina da imani haka?" Na ji daɗi ya yabe ni. Na ce, "Yaya, ba hannu ka riƙe ba." Ya ce, "Don Allah, wai ina na riƙe?" Na ce, "Kunya nake ji." "Dama kina da kunya?" Fuskata na rufe gaba ɗaya. Ya ce, "To nuna min na gani, me na riƙe idan ba hannu ba?" Da gudu na fice ina ihu, "Wayyo!" Dariya ya yi sosai ya sa wa ƙofar saki ya shige toilet. Yanzu lafiyarsa ta gudu, da ƙyar ya yi wankan tsarki tare da tsarkake jikinsa ya fito yana ta smiling. Da na koma bedroom ɗina na wuce, ko su Kadada ban kula ba. Na wuce na kwanta har bacci ya sace ni ban sani ba. Da sassafe na je part ɗin Jawad yana ta bacci. Na ɗan tashe shi ya buɗe ido kaɗan. Na ce, "Su Kadada sun shirya tafiya." Da muryar barci ya ce, "Da sassafe haka kamar ana korarsu?" Na ce, "Ummiya tana ta musu waya." Ya ce, "To bari Asif zai zo ya sa su a jirgi." Na ce, "Allah?" Ya ce, "Ban sani ba, ina ta murna." Jaka ya nuna min mai kyau da yake ajiye kuɗaɗe, ya ce, "Ki ba su 100,000." Baki na buɗe. Ya ce, "Eh." Na ce, "To an gode, Allah ya ƙara buɗi." Na ɗauka na je na ba su, suka yi sallama. Suka yi sallama da kowa. Hafiz da Ahmad sun ƙara musu kyauta. Asif ya yi musu komai da kayansu niƙi-niƙi suka isa Kano. Kafin su Kadada su je gida ma Umma ta je wajen Ummiya, ta je a mutuniyar kirki har da bawa Ummiya haƙuri akan farkon zuwanta lokacin kawo lefe. Zama ta yi sosai sai da Ummiya ta saki jiki da Umma sannan ta kitsawa Ummiya ƙarya da gaskiya. Ƙarshe har da cewa, "Muna godiya wallahi, yarinya tana reno yanda ya kamata, ai ba mu taɓa zato akwai wacce za ta iya amincewa a aure ta a bata millions of naira kuma a raino. Gaskiya kin yi wa 'yarki tarbiyya, yara suna can wallahi ta musu wanka, wanki, komai ita ce." Munafiki aka ce idan ya riga ka shiga ɗakin uwarka sai ka ga canji. Ummiya tunani ta lula tana tuna abubuwa da gaggawar auren 'yarta da ɓoye-ɓoye da ta dinga yi aka rasa gane ina ta nufa a kan auren. Ummiya ranta ya ɓaci, wato ni Najila za ta yi wa ƙarya? Duk abin da nake mata ba ta gani? Yaran zamani sai a bar su. To ni na haife ta, wannan zaman auren bautar ba za ta yi shi ba. Ni kam na yi nawa ya ƙare, ba zan bari a kassara min rayuwar 'ya ba tunda Najila yarinya ce, me ta sani? Ai kuwa bari su Kadada su dawo, ai suna hanya zan bigi cikinsu, har can zan je na gane wa idona kuma na taso 'yata a gaba. Insha Allahu Najila ba za ta ƙara wata 3 a gidan Jawad ba.
Yanzu dai ta yi wata 2, bari na yi bincike a nutse, lokacin da na gama zan ɗauko abata. Ina, ai sam ba za ta saɓu ba, bari na faɗawa mahaifinta shi ma ya yi bincike. Haka Ummiya ta gama saƙe-saƙenta. Ummiya ta san ma ta yi nasara, sallama ta yi ta ce za ta koma, dama gidan ƙawarta ta zo, ta biyo a gaisa, ai an zama ɗaya. Umma na tafiya Ummiya ta ce a hankali zan yi bincike, ba gaggawa muke ba. A ɓangaren su Kadada kuwa har jirgi sai da Asif ya ga shigarsu sannan ya tafi saboda yadda ya san ba taɓa shiga suka yi ba, gwara ma Kadada an kawo amarya da ita. Ta Hantsi ido ta runtse, aka yi aka yi ta zauna a kujerar ta ƙi zama, ta ce ina na ga ta zama ni kuwa ina daga tsaye. Kadada ta ce ni ko bacci har da munshari. Wani matashi wankan tarwaɗa handsome yana ta danna iPhone ɗinsa yana musu hotuna. Ta Hantsi ta ce shegiya ƙarya, yanzu sai ka sa a yanar gizo ka ce ka tafi Amurka ashe Kano za ka je. Dama an ce haka kuke ɗan haɗa kuɗi ku shiga jirgi kawai don ku yi hoto a ce ku masu kuɗi. Sai cuta ta kama ku a yi ta neman tallafi a gidajen rediyo ba a gane ba ku da sisi ba, sai cuta ta kama ku a yi ta sanarwa a yanar gizo saboda duniya ta san ku a haɗa muku kuɗin asibiti. A haka ga ka ƙirar kuɗi kamar mutumin kirki. Ku dinga sanin ya kamata. Mutane har yau kun kasa ganewa, ka yi gaskiya ka ga gaskiya. Yana jin ta ta tsaya a kansa ta ƙi zama, sai leƙa masa kujera take. Kadada ta ce duniya yanzu ai ta lalace, mutane duk sun koma 'yan kutumar. Ta shararo ashar wanda suke ji sai da aka kalle su ana ta dariya, yara tsageru suna ta tsige bawan Allah. Bai kula su ba shi wanda suke wa tsiyar. Ga su nan kansu ba ɗankwali kuma ƙananan kaya suka saka, kowa ya san ba musulmai ba ne. Ƙananan kayan ma sababbi. Kadada an sha farin jeans pencil da top ja, ita kuma Ta Hantsi har da saka wani shegen wando fela daga sama ya ɗame ƙasa ya buɗe wanda yanzu aka ƙara dawowa da yayinsa. Ta Hantsi ta ware kitson attach ɗinta, dama gashi bai da tsayi ta gyara shi har da zuwa wajen aski aka mata zigzag a gefe, a dole ta waye ta je Lagos an dawo. Ba mai cewa 'yan ƙauye ne. Saurayin da suke ta tsigewa bai yi tunanin suna jin Hausa haka ba, sai ya ji sun fi shi iya Hausan ma. Labari suka koma na duniya lokacin da jirgi ya ɗaga ba shiri Ta Hantsi ta zauna, sai da ya daidaita sannan ta sake tashi tsaye ta leƙa wayar saurayin, ta ga yana ta kallon hotunan wayarta har da sababbi da ya ɗauka ta ce ka yi kuwa kyau, amma kyamarar ta gyara ka a fili mu ba haka muke ganin ka ba. Wata dattijuwa ya kamo yana gani baƙa wuluk. Ta Hantsi ta ce ba dai babarka ba ce wannan, ai sai a tsorata ta yi ka ga hancinta, sai ka ce ramin yatsan ƙafar babana. Kadada ta sheƙe da dariya ta ce kut ta cuce ka ta gama da kai, da ka san kalar yatsar da sai ka suma. Yana jin su yana dariya a ransa, wayarsa ya maida aljihu. Ta Hantsi ta harari Kadada ta ce kin cuce ni, ina ta shan kallo ga shi nan kin jawo ya ɓoye wayarsa. Zama Ta Hantsi ta yi ta ce ni na tsani gwamman gidanmu, yanzu muna zuwa za ta dame mu me muka siyo, komai sai an dame ka kamar za a cinye ka a lashe ka a huta. Kadada ta ce ai abin haushi su Naroro Ya wani cangalo ƙafa, haƙora.